Ban ce ko ni wani abu ba ne, ban kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Wannan tawa goron shan ruwa ne wannan da na baku masoya saboda ƙaunar da kuke mana, fina-finanmu da kuke kalla na Hausa. To shi yasa na ce babu abin da zan faɗa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, face in faɗi waɗannan kalmomin. To jama'a, ina mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Yanda muka ga azumin na yau, gashi nan dai mun kai na 11, gashi za mu tashi da niyyar na 12. To Allah ka taimake mu, dukkanin wani masifu da suke yawo a ƙasar duniya gabaki ɗaya da kuma ƙasar mu tamu Najeriya, Allah ka yi mana maganin abin da yake damun mu. An yi zaɓe, mun ce Allah ya zaɓin alkhairi, to Allah ya yi mana zaɓin shugabanni, ga su nan yanzu masu jiran gado. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa yanda Ubangiji ya mana wannan zaɓin, Allah ya sa ya zame wa kowa alkhairi. Allah ya sa ya zama alkhairi. Ubangiji Allah ya sa abin da suka yi alƙawari za su yi da suke ta furtawa, Ubangiji muna roƙonka Allah ka ba su ikon su yi. Daga shugaban ƙasa abin da ya gwamnoni gabaki ɗaya, muna kowa fatan alkhairi. Da wanda suka ci ɓangaren musulmai ne, da wanda suka ci ɓangaren kiristoci ne, ai duk ɗaya ne. Saboda menene? Ai duk Allah ne ya yi mu, kuma akwai hakkin maƙotaka tsakaninka da arne. In ka zalunce shi, Allah sai ya saka masa, ya saka masa. Saboda haka mu yi wa kowa fatan alkhairi, kan mu zagi shugabanninmu, kan mu tsine musu. Saboda menene? Tsinuwar da ake yawan yi musu a baya ita ce ta sa gaba ɗaya ko da suna mana aikin alkhairi ba gani muke yi ba, kuma za mu dinga ganin muninsu. Menene sakamakon? Ba ma musu fatan alkhairi. To shi yasa da Allah da Annabi jama'a, ni dai babu abin da zan ce, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ladan wannan wata mai albarka, watan azumi. Ubangiji Allah ka yaye wa kowa matsalar da take damunsa. Allah ka huwace mata wanda ba su da aure, muna mai roƙon Allah ka taimake su, ka ba su mazaje na gari. Mu kuma, mu ma Ubangiji Allah ka ba mu mata na gari wanda za mu aura. Allah ka taimaki kowa, Allah ka taimaki addinin musulunci, ka fifita shi, ka ɗora shi ya danna kafirci. Ya Allah muna roƙonka. Ubangiji Allah ka ba dukkanin ƙasashen musulmai zaman lafiya da kuma ƙasarmu Najeriya. Muna fata Ubangiji shugabannin nan Allah ya sa mu yi zaɓen alkhairi. Fatan alkhairi masoya, bisalam. Na gaishe ku.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannu ka kato hannu ka rabbana atina daji.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mara mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin makoshi ji fa, ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka da mana zuwan sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rasa kunya.
Duniya ta maka ashan kanwa, shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son abu ta sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri, ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar ɗaki na mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki Ki har wasu mulkalau ba zan ba shi ba ma kira majanuniya.
Rasa kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi dai amai kai ni ko da
Rasa kunya.
Inna
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu
Rasa kunya.